Bai masa abin da kawo shi duniya. Kaga illa ne. Ko da zaka tambaye ta aure za a mata, meye haƙƙin mijinta akan ta, haƙƙoƙa 30 namiji, ko guda biyar bata sani ba. Illa ita kawai ta dai samu mai mota, mai gidan kai ne, mai kaza, shi kenan buƙatar ta samu miji mai aiki. Shi kenan abin. Shi ma da zaka tambaya aure zaka, me haƙƙin matarka akan ka, bai san abin da ake ba. Akwai haƙƙoƙi 30 akan miji na matar shi, bai san abin da ake. Shi abin da ke ne aure ɗin zai ya samu wata ƴar fara doguwa, shi dai kawai yanzu zai biya buƙata ta yi ta jinsi, ta jima'i kawai shi ya buƙata shi. In ya tashi fita ta yi kwalliya ta fita, ga cewa eh, ya samu mata. Kaga baka san abin da ake ba. Da kai da bunsuru yadda yake mu'amala da akwai, baku da bambanci. Yadda jaki da jaka suke yi a titi, baku da bambanci. Baka san abin da ake yi, kai ma dabba ne kawai. Bambancin ka kawai da dabba hankalin da kake da. Shi kenan nan ɗaya na ka tsaye da dabba. Ilimin da ake son ka samu, ba ka da ilimi. Yadda dabba ba ta da, kai ma haka. Yadda barbara a gaban ka ga aure biɗan mai kyau, shi ma dabba, shi ma abin da a gaba ne kenan. Wancan ya barbara, wani ina haƙƙin wanda ya barbara da ita, ina haƙƙin ɗiyan da za ta samu, kai ma baka san abin da ake yi ba. To wannan illa ce babba. Mutane su mai da hankalinsu ga abin da ya kamata. Ba laihi ba ne, ba haramun ba ne ka bar ƙasa ku ka je wata ƙasa ka nemi ilimin boko, ka yi kasuwanci, ka.